Assalamu alaikum da fatan an waye Masu saurare, Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa a Kenya akalla mutane biyu suka rasu, yayin da fiye da 300 suka jikkata sakamakon fashewar ta cibiyar sayar da gas ɗin girki a babban birnin ƙasar Nairobi. A karon farko Amurka ta ƙaƙaba takunkumi kan wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna waɗanda ake zargi da cin zarafin Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan. A Najeriya, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce sun bi ka'ida wajen aiwatar da 'yan sa kai da suka ƙaddamar a jihar.
Duk abin da muka yi tun daga farko har yanzu akan ƙa'ida muka yi shi, akan doka. Kuma mun jaddada masu akan cewa ga ƙa'idodin da za su bi, ba an ce su je su yi zalunci ba ne.
To har yau a Najeriya, wasu ƙungiyoyin farar hula na ƙasar sun ce ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ECOWAS ka iya kawo cikas ga yaƙi da matsalolin tsaron da yankin Sahel ke fama da shi.
Ana yaƙi Najeriya, in ba a shiri da Nijar, in ka kora Boko Haram ko 'yan ta'adda ɗin Nijar za su koma. In suka rufe idon su kuma ba su kama su ba, ko ba su kashe su ba, ko ba su yi abin da ya kamata ba. To kaga za su sake dawowa Najeriya ta da hankali haka.
To za mu ji wata muhawara da ta kaure a Ghana bayan wani rahoto da ya zargi mazan ƙasar da cin amanar matansu na aure. Amma da farko sai na karanto maku labaran duniya, suna na Rabi'atu Kabir Runka. A Kenya akalla mutane biyu suka rasu yayin da fiye da 300 suka jikkata sakamakon fashewar wata cibiyar sayar da gas ɗin girki a babban birnin ƙasar Nairobi. Wani mai magana da yawun gwamnati, Isaac Mwaura, ya ce lamarin ya faru ne bayan da wata babbar mota ɗauke da gas ta fashe. Lamarin da ya faru ne da daren jiya Alhamis a yankin Embakasi.
Video posted on social media shows an enormous fire raging above multi
Wakiliyar BBC ta ce wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wuta ke ci a wasu dogayen benaye yayin da mutanen yankin ke ƙoƙarin gudun tsira. A karon farko Amurka ta kakaba takunkumi kan wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna waɗanda ake zargi da cin zarafin Falasɗina a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ɗaya daga cikin waɗanda matakin ya shafa ana zargin sa da tayar da tarzoma a garin Huwara na Falasɗinu, wanda ya sanadiyar mutuwar wani mazaunin yankin. Jami'an Amurka sun ce takunkumin daidai yake da wanda ake ƙaƙabawa 'yan ta'adda. Shugaba Vladimir Zelensky ya yi maraba da matakin Tarayyar Turai na amincewa da ba Ukraine tallafin euro biliyan 50. Yana mai cewa hakan ma wani saƙo ne zuwa ga Rasha. A cikin jawabin da ya yi cikin dare, shugaban Ukraine ɗin ya ce matakin ya ƙara nuna yadda ƙasashen yamma ke sauke nauyin da ya rataya kansu.
Європа продемонструвала саме таку
Europe has demonstrated exactly the kind of unity that's
Ya ce Tarayyar Turai ta aiwatar da irin haɗin kan da ake buƙata, ƙasashe 27 sun dunkule sun zama ɗaya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Ontario ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da sauraron shari'ar wani ɗan ƙasar Canada da ake zargi da samar da wani nau'in guba ga mutanen da suka kashe kansu. Kenneth Law, mai shekaru 57, wanda ke sana'ar dafa abinci, ana zarginsa da aika fiye da fakiti 1,200 da ke ɗauke da nau'in guba zuwa ƙasashe kusan 40. Mr. Law na fuskantar tuhume-tuhume na matakin farko na kisan kai 14 da kuma tuhume-tuhume 14 na taimakawa da kuma ba da shawarar kashe kai ga matasa 'yan shekaru 16 zuwa 36. Gwamnan Babban Bankin Birtaniya ya yi ƙoƙarin kawar da damuwar da wasu ke nunawa kan koma bayan da ƙirƙirarriyar fasaha ya haifar a wajen aiki. Andrew Bailey ya shaidawa BBC cewa ya yi amannar ƙirƙirarriyar fasaha ba za ta kawo gagarumin koma baya ga aiki ba.
Yes, there are risks with it. Yes, there is great potential with it.
Ya ce duk da akwai haɗari tattare da fasahar, amma kuma akwai alfanu a tattare da ita. Wasu dai na ganin fasahar ta taimaka wajen rage samun ƙalubalen ƙarancin ma'aikata a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
A Kenya, aƙalla mutum biyu aka tabbatar da sun mutu yayin da sama da 300 suka jikkata sakamakon wata mummunar fashewa a wata cibiyar sayar da gas ɗin girki a Nairobi. Cibiyar gas ɗin na rukunin gidajen al'umma ne. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Hotunan bidiyo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda wuta da hayaƙi suka turmuƙe saman rukunin benaye, yayin da mutane suka shiga firgici da ruɗani domin neman tsira. Mazauna yankin Embakasi da ke kudu maso gabashin Nairobi sun ce sun ji kamar girgiza kafin ganin haske a sama a tsakar dare. Boniface Sifuna wani mazauni yankin da ya ji rauni a fashewar ne.
Mi kitu ambacho kimenichoma ni gas.
Ya ce na samu kuna sakamakon wata tukunyar iskar gas da ta fashe a lokacin da nake ƙoƙarin gudun tsira. Ta fashe a gabana kuma girman fashewar ne har wuta ta same ni. Na yi sa'a, na samu ƙarfin da na iya tashi na gudu.
Na kwa sababu nilikuwa na nguvu nika
An bayyana cewa wutar ta bazu inda ta ci gidaje da dama. Jami'an kashe gobara da jami'an agajin gaggawa sun isa wurin. Kuma Geoffrey Musiriya jami'in kashe gobara ne.
I received a call from one of our staff who is a resident at this area.
Ya ce mun samu kira daga wani mazauni wannan unguwar kan fashewar, kuma nan take muka haɗa jami'an karta kwana waɗanda suka zo da injinan kashe gobara da motocin ɗaukar marar lafiya.
Right now they are at the scene and we are trying to evacuate the victims.
Kakakin gwamnatin Kenya ya ce fashewar ta faru ne a wata cibiyar da ake sayar da gas ɗin girki. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Kenya ta ce ta kai wasu mutane 29 da suka samu mummunan raunuka zuwa babban asibitin ƙasar da ke Nairobi. Akalla mutum biyu ne aka tabbatar sun mutu, sannan sama da 300 suka jikkata. 'Yan ƙasar dai da dama na tambayar dalilin da yasa aka bar irin wannan cibiyar gas mai hatsari kusa da gidajen al'umma.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda masana tsaro ke ci gaba da bayyana fargaba kan barazanar matsalar tsaro a Abuja, babban birnin ƙasar, inda a kusan kullum ake samun rahotannin satar jama'a don neman kuɗin fansa. Ko a ranar Alhamis an samu rahoton sace wani daraktan hukumar gidaje ta babban birnin da 'yan bindiga suka yi. Kuma wasu alƙalin sun ce mutum 72 aka sace a Abuja a watan Janairu. Masana sun yi gargaɗi akan cewa matsalar na iya ƙara taɓarɓarewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Imam Sale ya duba matsalar, ga kuma rahotonsa.
Nan ina kan wani babban titi ne da zai kai ka har kamfanin mai na Najeriya NNPCL. Sannan idan ka miƙe zai kai ka har Shataletalen Bega, ɗaya daga cikin wuraren da ya fi cikowar jama'a a nan Abuja. A baya a nan gurin za ka tarar da mutane a irin wannan lokaci suna jiran motocin haya domin shiga su tafi gida bayan tashi daga aiki. Amma yanzu gashi ƙarfe 10 da wani abu na dare, babu koda mutum guda, babu zirga-zirgar ababen hawa. Masu salon magana kan ce abin da ya ci doma ba shi barin awai. Sannu-sannu matsalar tsaron da ta addabi jihohin Najeriya ta shigo babban birnin ƙasar Abuja, har ma ta jefa mutane cikin fargaba. A baya galibi an fi faɗawa tarkon irin waɗannan masu satar mutane a wajen shiga motocin haya, amma a yanzu ta kai ga suna shiga rukunin gidajen jama'a, su tashe su cikin dare su yi awon gaba da su. Ga masu tuƙi a cikin dare kuwa, idan motarka ta samu matsala, sai dai ka yi kundin bala ka rufe ka tafi, domin tsayawa gyara ko kiran bakanike na iya jefa rayuwarka cikin haɗari. To ko me ya janyo wannan matsala ke daɗa tasiri a Abuja? Tambayar kenan da na yi wa Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, wani masanin tsaro a Najeriya.
Yawancin mutane da suke zaune a Abuja mutane ne wanda za a ce suna da abin hannunsu. Ma'aikatan gwamnati ko manyan-manyan 'yan kasuwa suna ganin kama mutum wanda yake zaune a Abuja, ka kama mutum da abin hannun shi wanda yake yana da iyali, iyalin kuma suna ji da shi, saboda haka wurin karɓan kuɗin fansa za a yi saurin biya, kuma fansan nan za a biya kuɗi mai tsoka. Sai ya zama suka gane cewa kama irin waɗannan mutanen guda ɗaya kusan ma ya fi ka je ka kama mutum 30 'yan ƙauye, ka je kana ta rigima sai an sai da dawa ko sai an sai da gero a kama.
Ko da yake ana yawan samun rahotannin satar jama'a a cikin garin Abuja, matsalar na naso ne daga unguwannin wajen gari, in ji wani masanin tsaron Dr. Kabiru Adamu.
Ta dazuzzukan da ke kewaye da Abuja barayin nan suke shigowa. Da akwai haɗaka wadda ake ce ma G7, to yanzu mun ga babu haɗakar kuma. Sannan da muka zo muka yi bincike, sai muka gane cewa akwai wannan gari na Tafa, ga alama dai akwai 'yan bindiga da wayanda suke ko taimaka musu satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. Da yake ita Abuja na da iyaka da jihohi guda huɗu, wayanda kuma dukkan wayannan jihohin suna da matsala na tsaro.
A wani mataki na yaƙi da wannan matsala, mahukunta a Najeriya na ƙara yawan jami'an tsaro a titunan Abuja. Sai dai wasu na ganin cewa sun yi kaɗan. Kana akwai buƙatar a sanya ido sosai kan aikin su kansu jami'an tsaron.
Ba dindindin 'yan sandan ba ne, 'yan sandan suna sa hankalinsu akan aikin da suke yi, suna cire kwaɗayi. Saboda wanda yake so ya koyo abu, ai ba ma zai tsaya har ɗan sanda ya mishi cikin motar shi ba. Ya san abin da zai yi, Najeriya ce.
Ga waɗanda ke a wajen Abuja za su yi tunanin cewa wannan gari shi ya fi kowane gari tsaro, kasancewar a nan shugaban ƙasa da mataimakinsa suke, a nan ministoci suke da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai. Sai dai ga waɗanda ke rayuwa a wannan gari za su shaida maka cewa ba haka abin yake ba. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a yayin da wasu gwamnatocin jihohi a Najeriya ke ci gaba da ƙaddamar da rundunonin sa kai da nufin magance matsalar taɓarɓarewar tsaro, wasu masana sun ce akwai buƙatar mahukunta su yi tsari ta yadda 'yan sa kan ba za su wuce iyakokinsu ba, tare da inganta musu rayuwa gudun kada su zama alaƙaƙai ga al'umma bayan sun kammala aikin daƙile 'yan bindiga a jihohin nasu. Jihar Zamfara dai ita ce ta baya-bayan nan da ta ƙaddamar da tata rundunar ta mutum fiye da 2,600 mai suna Askarawan Zamfara. Kuma Ibrahim Isa ya tattauna da gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare akan tsarin da gwamnatin sa ta yi wa rundunar.
Ina tabbatar maka da cewa duk abin da muka yi tun daga farko har yanzu akan ƙa'ida muka yi shi, akan doka. Kuma mun jaddada masu akan cewa ga ƙa'idodin da za su bi, ba an ce su je su yi zalunci ba ne ko kuma su je suna kashe mutane, ba haka ba ne ba. Abu ne wanda yake komi za a yi abin da doka ta tanada. Sun sani, kuma a wajen training ɗin nan an ta jaddada masu, kuma na yi imani za su bi wannan umarni insha Allah.
Akwai wata fargaba da ake cewa idan wata kabila ta rinjayi sauran kabilun da ke rundunar ko aka manta da saka wata a ciki, watakila a cutar da wani ɓangaren al'umma. Wane tsari aka yi don tabbatar da daidaito wajen haɗa zaratan wannan rundunar?
A Zamfara kusan ce daga Hausa sai Fulani, ba mu da wata kabila. Saboda haka da Bahaushe da Bafulatani duk abu ɗaya ne. Na biyu, mun tabbatar da cewa mun bi hanyoyi daban-daban na tantance wa'annan ɗalibai da aka yaye, inda akwai 'yan sanda a ciki, akwai DSS a ciki, akwai sojoji a ciki, akwai kuma sarakunanmu wanda su ne suka san su fiye da mu yadda muka san su, wanda kuma su ne suka ba da garanti na kowane mutum wanda aka ɗauka kafin muka yadda muka anshe su har aka yi training ɗinsu. Saboda haka babu magana wani a ce wannan ba a san shi ba ko wannan wani kabila ne da makamantansu.
To waɗannan askarawa za su yi aiki na arangama ne da 'yan bindiga. Wani tanadi kuka yi ta yadda rayuwarsu ba za ta shiga haɗari ba, tunda su ba manyan makamai za su riƙe ba?
Ai ta kanta rayuwa haɗari ce, kuma kullum cikin ta muke. Tsare-tsaren da muka yi shine cewa wa'annan mutane da aka ɗauka za su yi aiki ne tare da jami'an tsaro wanda sun ƙunshi sojoji, sun ƙunshi 'yan sanda da kuma 'yan civil defense. So tare za su yi aiki, ba wai su kaɗai karan kansu ne za su je su yi ta abin da suka dama ba, a'a, za su yi aiki da sauran jami'an tsaro.
Ta fuskar walwala kuma, wani tsari kuka yi wa askarawan game da makomar rayuwarsu bayan misali sun kammala wannan arangama da miyagu da aka buƙaci su yi, gudun kada su zama alaƙaƙai ga al'umma tunda sun san sirrin da ya shafi tsaro?
Ai dama ba wai za su dinga zama wannan wuri dandandan ba ne ba, akwai ƙa'idodin da aka shimfiɗa kamar yadda duk wasu ma'aikatu da ka sani a Najeriya ana yi. Saboda haka idan lokacin ritaya ya yi, mun san lokacin da za su yi ritaya. Dukansu babu wanda bai yi rantsuwa da Alkur'ani akan cewa za su yi gaskiya kuma za su bi doka kamar yadda aka shimfiɗa. Za a biya su albashi da duk wani haƙƙinsu da ya kamata za a biya su. Ba ma tun ma kafin ma su fito, tun suna camp.
Muna biyan su albashi da duk wani abun kyautata da ya kamata a yi masu. Saboda haka ba mu da wani haufi akan cewa wai za su fito daga baya su zama ko ɓata gari ko makamantansu. Ai su kansu 'yan sanda ba akwai ƙa'idodin da aka shimfiɗa masu ba, sojoji ba akwai ƙa'idodin da aka shimfiɗa masu ba, su civil defense ba akwai ƙa'idodin da aka shimfiɗa masu ba, su ma wannan community protection guard akwai ƙa'idodin da aka shimfiɗa masu wanda doka ta bayar kuma ta yarda da shi.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare kenan. To yanzu ƙarfe 7 saura kusan kwata a Talatan Mafara ta jihar Zamfaran Najeriya, haka lokacin yake a Katsinan Maraɗin jamhuriyar Nijar. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu ji wata muhawara da ta kaure a Ghana bayan wani rahoto da ya zargi mazan ƙasar da cin amanar matansu na aure. Wasu ƙungiyoyin farar hula na Najeriya sun aika wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu doguwar wasiƙa game da ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar haɗakan ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO. Ƙungiyoyin sun bayyana fargabar cewa matakin ƙasashen na iya yin gagarumar illa ga ƙawancen yaƙi da matsalolin tsaron da ake yaƙi da su a yankin Sahel. Farfesa Abubakar Siddiq Muhammad shine daraktan cibiyar bincike da ci gaban dimokuraɗiyya ta ARDP, wadda na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, ya kuma bayyana wa Abdu Halilu abin da wasiƙar tasa ta ƙunsa.
Na ɗaya, bai kamata a kai ga haka ba. Na biyu, kaga wannan tashin hankali da ake yi a Afirka, a Najeriya da Boko Haram, yaƙin da ake a Burkina Faso, rikicin da ake Nijar. Duk ya kamata mu zauna ƙasashen nan mu san mafita. Akwai sirri da ake tarawa na yadda za a yi wannan yaƙi. Kullum shugaban 'yan intelligence suna haɗuwa, 'yan Najeriya da 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso, a san yadda za a magance wannan matsalar. In aka ce sun fita, to kaga an samu cikas kenan. Su abin da kuka sani ba za mu sani ba, ba za su iya gaya muna ba, mu kuma ba za mu gaya musu ba. To kaga ko ba za a magance wannan matsala ba. Da an zauna ko tare ana tattaunawa, ku me kuka ji, mu mai muka gani, ya za mu tunkari wannan. For example, ana yaki Najeriya, in ba a shiri da Niger, in ka kora Boko Haram ko 'yan ta'adda ɗin nan, Niger za su koma. In suka rufe idon su kuma ba su kama su ba, ko ba su kashe su ba, ko ba su yi abin da ya kamata ba. To kaga za su sake dawowa Najeriya ta da hankali. Haka su ma din in abin ya faru da su, wayanda suke rikici da su suka shigo Najeriya, idan ba mu goya musu baya ba, abin zai ci gaba. Bai kamata ana tare ko ana yin abin da ya ga zai fidda shi ba, ba zai fidda su ba din, sai an haɗa kai. Don sun ce sun fita, ana iya koma a tattauna a san yadda za a yi a dawo da su.
To wane mataki yanzu kuke ga ya kamata a ɗauka?
Me yasa suka fita? An shirya taro da za a yi a Niger a tattauna wannan rikicin da ake ciki. Da za a yi sai ECOWAS ba su je taron ba. Nuna 'yan Niger su ba su damu da su ba kenan.
Ana iya cewa yanzu alƙalami ya riga ya bushe, koko daga naku ɓangare wani mataki kuke so ku ga an ɗauka?
A koma a fara sasantawa, an su ba su ce ba za su sasanta da ƙasashen ECOWAS ba. Amma position ɗin da Najeriya ke taking da ni na san lokacin da aka yi wannan meeting ka ce a sa musu takunkumi kuma a shirya za a yi yaƙi a lokacin da aka yi meeting ɗin. Ƙasa ɗaya ne kawai bata goyi bayan a yi yaƙi ba. Sao Tome nake gani. Gabanin da suka je meeting ɗin hankalin su tashe yake, suna son a yi yaƙi. Su ma ƙasashen su ba demokradiyya ake ba. Alassane Ouattara wanda lokacin sa ma ya ƙare ya sake ci gaba. So uku kenan. Shi ba demokradiyya yake bi ba. Ga Ghana nan kicin da ake yawan ƙasan suna tsoro in aka bar wannan kuɗin da aka yi Niger ya dawama, to za su samu rikici a ƙasashen su.
Farfesa Siddiq Muhammad kenan, daraktan cibiyar bincike da ci gaban dimokuraɗiyya ta ARDP da ke Najeriya. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta koka kan irin cin zarafin da ɗaliban ƙasar ke fuskanta a hannun jami'an tsaron Masar. Ɗaliban sun zargi jami'an tsaron Masar da musguna masu da nufin binciken takardun izinin zama a ƙasar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ce jami'an tsaro a ƙasar Masar sun bullo da wani sabon salo na binciken izinin zama ƙasar wanda bai yi wa ɗaliban na Najeriya daɗi ba. Ƙungiyar ta ce ba kamar yadda ɗalibai suka saba a baya ba, yanzu 'yan sanda sun ɗauki salon cin zarafinsu da sunan binciken takardar shaidar zama a Masar. Muhammad Sanusi Aminullah shine babban sakataren ƙungiyar ɗaliban Najeriya masu karatu a ƙasashen waje kuma ɗalibi mai karatun digiri na biyu a ƙasar Masar.
Kowace shekara sukan ɗan yi wannan kame To amma sai zamana wannan shekarar yanayin kamen ya sha bamban. Suna kama waɗanda ba su da takardu, amma kuma abin da yake ba mu mamaki da abin shine gashi a matsayin za su kama ɗalibi kuma za su ga wasu alamu kwararan da suke yake tabbata cewa wannan ɗalibi ne. To amma kuma sai ya zamana sun ci gaba da tsare shi, sai ya zamana ana haɗawa da mata, abin da ya tayar mana da hankali kenan. Saboda da can gaskiya da wuya su kama mace. To amma wannan karan sai ya zamana ma sun kama mace har ma sun je da ita makarantansu, kuma aka tabbatar da cewa ɗaliba ce, amma duk da haka ba su sake ta ba sai da aka kai ruwa rana dai a ƙarshe dai da ƙyar suka sake ta.
Wata ɗaliba da ke karatu a Masar ɗin wadda ta nemi a sakaye sunanta ta shaida mana irin halin da wata ƙawarta ta shiga a hannun 'yan sandan ƙasar.
Sai kawai aka turo labari a group na Nigerian students cewa an kama wata yarinya, ba zan dai faɗa sunanta ba. Yarinyar tana so ta koma gidan kwanansu na makarantar nata. Tana jiran mota kenan sai 'yan sanda suka zo suka same ta, suka tambaye ta ina takardun izinin zamanta. Ta ce ba ta da su amma ta biya, kuma a wurin an ba ta takarda ta nuna musu idan an tsaida ita. Ba su yadda ba, suka kwashe ta da ita da kayanta. To wanda take zama da su kafin ta bar wurin za ta koma wurin zaman su na makaranta sun neme ta kwana 3 ba su ganta ba.
Ta yi kwana 3 kenan a hannun 'yan sandan.
Eh, kuma ba su bari ta kira kowa ba, ba wanda ya sani. So 'yan zaman nata suka je suna neman ta. Finally dai da suka ganta, dan sandan da ke wurin ya ce musu dawo gobe. Ko da suka koma ya ce ba zai bari su ganta ba, sai dai su ta kawo mata abinci. Suka kawo mata abinci ya ƙi ma ya karɓa next day din.
Babban sakataren ƙungiyar ɗaliban Najeriya masu karatu a ƙasashen wajen da ya ce a matsayin ƙungiya ɗaliban sun gabatar da ƙorafi ga ofishin jakadancin Najeriya da ke Masar, kuma an yi masa alkawarin ɗaukar mataki.
Mu abu yana damu mu saboda kamar zan ce matakin bai tasirin da za a ce eh mu a matsayin mu na ɗalibai za mu ji to alhamdulillah an fara samun sauƙi ba. In ka duba wannan matsalar kamata ya system ɗin yanayin da suke ba da stay ɗin ne shine yake da matsala, saboda in ba haka ba kamata a ce tun daga November har zuwa misali a ce March ko April su ba da wannan lokacin tazaran, a ce an shiga sabon shekara har zuwa kamar an ce an shiga watan na biyar haka.
Yanzu haka dai ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a Masar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Comrade Abdulrafiu Sahid ta aike wa shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa wata wasiƙa inda take zargin cewa akwai ɗaliban ƙasar da dama da suka mutu a hannun 'yan sanda saboda azabtarwa. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Kimanin watanni 8 bayan gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ya hau kujerar mulki, shirin A Faɗa a Cika ya karɓi bakuncin gwamnan tare da wasu al'ummar jihar Jigawa, inda suka zauna a ɗaki ɗaya aka yi zube ban ƙwarya. Jama'a suka samu damar yi wa gwamnan tambayoyi daban-daban.
Kwamitin nan na ƙarin albashi tafiyarsa tana yin ta hawainiya, Your Excellency.
Akwai wani plan ne da ake da shi na Dutse International Airport yadda za a mana converting ɗinsa into cargo?
Kaman ga asibiti, 'yan uwana masu buƙata na musamman, kaman ɗakin kwanciya, gadajensu ko guda ɗaya ne a ɗakin kwanciya a ringa sa mana gado mai linta saboda guragunmu na zaune.
Lokacin da ka kai ziyara Ringim, sai ka fahimci cewa kuɗin da aka ware domin Fadamasiri maimakon ya tafi ga manoma sai ake karkatar da shi, har His Excellency yake rantsuwa cewa wallahi tallahi sai an biya wannan kuɗin, sai an maido shi. Zuwa yanzu nawa gwamnati ta kwato?
To shi ma dai gwamna Dan Modi ya samu damar yi wa al'ummar ta jihar Jigawa bayanai da amsa tambayoyin da suka yi masa.
Ko shekaran jiya na kira shi na ce me yake faruwa? Su da suke da matsala sun ki tsayawa a yi magana a zo a yi. Ni I always want us a yi facing reality, a yi abin da zai yiwu. Ba zan yi alkawarin da ba zan iya cikawa ba. Kuma ni amma kuma ba zan yi ƙasa da wanda waɗansu suke yi ba.
Wannan tattaunawa ce aka yi a shirin A Faɗa a Cika da ke zuwa daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Kuma ita ce za ta zo muku a madadin shirin Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai ku biyo mu a shirin mu na A Faɗa a Cika wanda zai zuwa yau Juma'a a madadin shirin Ra'ayi Riga na wannan mako. Haka kuma za ku iya ganin bidiyon shirin a shafukanmu na sada zumunta waɗanda za a wallafa a yammacin yau Juma'a. To wani binciken hukumar kiwon lafiyar jama'a da hukumar ƙididdiga ta Ghana Ya nuna cewa kaso 17 cikin 100 na mazan ƙasar na kewayewa ta bayan fage suna mu'amala da matan da ba nasu ba. Rahoton wanda ya tayar da hazo a Ghana ya ce akalla maza 2 cikin 10 a ƙasar na irin wannan ɗabi'a, duk da cewa suna da matansu na aure. Ga rahoton da Fahad Adam ya aiko mana daga Accra, babban birnin ƙasar.
A cikin maza 7,044 da aka yi hira da su domin gudanar da wannan bincike, sakamakon rahoton ya nuna cewa kaso 15 cikin 100 na mazan Ghana masu shekaru 15 zuwa 49 a cikin watanni 12 da suka wuce sun taɓa yin mu'amala da 'yan mata biyu ko fiye da haka waɗanda ba matansu ba ne ko kuma abokan zamansu. Kuma kashi 35 cikin 100 a cikin watanni 12 da suka wuce sun taɓa jima'i da matan da ba nasu ba ko abokan zamansu. Wannan labari dai ya tara ƙura sosai, don haka ne ma na ji ra'ayoyin wasu mata dangane da shi.
Wannan abin ya zama ruwan dare gama duniya, saboda muna cikin wani zamani da ma ba ɗaya ba wanda ke da aure ke da iyali gida, wani biyu matan su ma har biyu, amma kuma yana da farkuna guda biyu uku waje. Kuma idan mafi yawancin mata suka ji matan auren suka je suka ba da korafi cewa mazajen mu na bin ba su kwana gida suna bin maza, sai ka ji an koro ta ta koma gida. Ai ba kanki ne faru ba, ke kaɗai namijin ki ya taɓa bin bani bayan ki ba. Ya ba da an ba wa mazan dama suna abin da suka ga dama.
Eh, biyu ma ai ya kai biyar. Sabida yawancin lokaci shi su ce wai suna son su kara mata, suna amfani da wannan dama suna fita bayan matansu.
Amma ke baki taɓa gamuwa da irin wannan matsala ba?
A'a.
Ba ya kika tabbatar da cewa yana faru?
Kawaye na da suke bani waɗannan feedback abin da mazan su ke yi.
Sai dai da alama wannan labari bai yi wa wasu mazan ƙasar ta Ghana da yawa daɗi ba, inda mafi yawansu suka musanta sakamakon wannan bincike.
Wannan zance ba haka yake ba, an ƙara gishiri ne. Suna fita, amma dai kuma ba yadda aka faɗi labarin haka yake ba. Abin da ya sa na ce haka, mazan Ghana suna da ƙoƙarin kula da matansu sosai da sosai.
Cikin maza 10 dai ba rasa biyu suna fita bayan matansu, amma sauran nan dai so da yawa dai mazan nan dai suna da kamun kai. Don waɗansu sun aure kamin su aure matansu nan suna da kamun kai, ba su san juna ba sannan suka yi aure. Shi sa matan nan so da yawa, matan nan da yawa suna yarda da mazan su nan kamar eh, mijina bai ya fita bayana. Don kan da kamin a yi auren namiji na riƙe da kanshi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Ghana kenan rahoton Fahad Adam daga birnin Accra. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni.
Tawagar ƙwallon kafar Najeriya wato Super Eagles na shirin tunkara Angola a wasan farko na zagayen kwata final a gasar cin kofin nahiyar Afirka a yau Juma'a a birnin Abidjan da ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar. Wannan dai shine karan farko da ƙasashen biyu za su kara a tarihin gasar wadda Najeriya ta lashe sau uku. Kasashen biyu sun fafata a wasanni bakwai kafin gasar bana, inda Najeriya ta lashe wasanni huɗu, ita kuma Angola ta yi nasara a ɗaya yayin da aka yi canjaras a wasanni biyu. Nasarar ƙarshe da Angola ta samu akan Najeriya ita ce wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a watan Yunin shekara ta 2004, inda ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi. Najeriya dai ta kai wannan matakin ne bayan ta doke Kamaru da ci 2-0 a zagaye na biyu, inda ita kuma Angola ta lallasa Namibia da ci 3-0. To kowane irin shiri 'yan wasan Najeriya ke yi kafin fafatawa da Angola? William Troost Ekong shine kyaftin ɗin tawagar Super Eagles.
I think the AFCON has taught us so much. I think
Ya ce, ina ganin mun koyi darasi daga wannan gasar. Ina ganin yanzu babu wani abu kamar manya ko ƙananan ƙasashe. Yanzu kuma mun samu ƙwarin gwiwa saboda mun ga yadda suka buga wasa bayan mu ma mun yi wasa. Suna da kyau sosai. Wasan zai yi zafi.
So it's going to be a difficult game.
To har ila yau da kan shirye-shiryen tawagar Najeriya na tunkarar wasanta da Angola, shugaban hukumar ƙwallon kafar Najeriya Ibrahim Musa Gusau ya yi bayanin cewa hukumar ta yi iyakacin ƙoƙarinta wurin ganin cewa tawagar Super Eagles ta yi nasara a wasan kwata final ɗin da za ta kara, inda ya ce hukumar ta ɗauki ƙwararan matakai na ganin cewa tawagar ta yi nasara. Kabatun kocin Najeriya Jose Peseiro kuwa, shugaban hukumar ta NFF ya shaida wakilin BBC Umar Mika'il cewa sai bayan an kammala gasar za a tattauna kan yarjejeniyarsa. To baya ga wasan Najeriya dai, a yau din ne Jamhuriyar Demokradiyyar Congo za ta fafata da Gini a wasan da za a buga a filin wasan Stade Olympique Alassane Ouattara da ke Abidjan. Kasashen biyu dai sun fafata sau uku a matakin rukuni a tarihin gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda kowace ƙasa ta lashe wasa ɗaya ɗaya, wasa ɗaya kuma ya ƙare can jaras. Karawar su ƙarshe ta zo ne a gasar shekara ta 2004 a matakin rukuni, inda Gini ta yi nasara da ci 2-1 sakamakon ƙwallayen da Titi Kamara da Pascal Feindouno suka ci.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin mu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To ga wasu saƙonni da muka samu, inda Hayatuddin Ahmad ya ce matsalar tsaro a Abuja kura ta kai bango kenan. Allah ya kawo mana zaman lafiya da shugabanci na gari haɗi da ƙarfin tattalin arziki. To masu mu, sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa muku. Kuma da haka muka zo ƙarshen shirin wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Daniel Ochaye ya haɗa mana sauti, Rabi'atu Kabarin kake cewa sai da hanci.